Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, wato Ƙwarbai TV. Kamar yadda na ce, yau zan nuna muku ne yadda za ka daina mantuwa a WhatsApp. To, kamar yadda kuka sani, sometimes wani in kana so ku dinga yin chatting da shi, to kana da abokai da yawa wanda kuke chatting tare da su. To, kana so kuma ba ka so ka dinga mantawa da shi. To, wannan hanya ita ce nake so in koya muku yadda za ka yi ba za ka dinga mantawa da shi ba. To, ina roƙonka, in wannan shine bidiyon, in wannan shine shigowanka na farko cikin wannan channel mai albarka, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan bidiyon ya burge ka, danna alamar liking, sannan kai sharing zuwa ga abokai domin su amfana. Mun gode. Yanzu mu shiga WhatsApp ɗinmu kamar haka. Yanzu za ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka. To, da zarar ka shigo WhatsApp ɗinka kamar haka, to sai ka zo ka nemo wanda kake so ba za ka dinga mantawa da shi ba. Yanzu misali, kamar misali wannan, to bana so in dinga mantawa da shi. In an turo text, ya zamana kawai in dinga ganin shi a sama ko da yaushe. To, sai in zo in yi haka a kan shi. Da na yi haka, ga wani alama nan na wannan fill ɗin. Da zarar na danna a kan shi kamar haka, na danna shi, kun ga ya dawo sama. To, kowane text ya shigo a ƙasan shi zai dinga shigowa, kowane text ya shigo a ƙasan shi zai dinga shigowa. Ga wani shi ma, bari mu ƙara gwadawa. Shi ma bari mu sa shi. Shi ma ɗin kowane text ya shigo a ƙasansa zai dinga zuwa. Ko da yaushe za ka dinga ganin shi a sama, ba za ka dinga mantawa da shi ba. Shi ma wannan kuna gani? Ga shi nan. To, duka haka za ka text text ɗin, haka za su dinga. In mutum 10 ne, za ka zauna ka jejjera su, ka jejjera su duka, ka sassa su a haka ba tare da wani matsala ba. Haka za ka jejjera su tare da ka samu wani matsala ba. To, mun gode da ziyartar wannan channel mai albarka, wato Ƙwarbai TV. Mun gode.